Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya bankaɗo wasu manyan sirrukan shugabannin ƙasar Benin da Cote d'Ivoire a yau, inda ke gabatar da wasu jawabai a gaban 'yan ƙasa a wani babban hilin balo wanda 'yan ƙasa da dama suka ziyarci sauraron jawabin shi da kuma lokacin da yake gudanar da wannan bayanai. Manyan sirrika ne masu muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗan AES ya tsaya ya saurara kuma ya tabbata ya gaskata da wannan magana tashi kan cewa haka ne abin da ya faɗi. Da farko ya ce akwai wasu manyan abubuwa da ake shiryawa a cikin ƙasashen wannan guda biyu. Ya ce na farko, ƙasashen wannan guda biyu sun ajiye maƙiyansu sojojin Faransa a ciki wanda suke adawa da su, wanda kuma suke shirye-shiryen yadda za su ringa kawo hari ta bayan fage a cikin ƙasashen na AES. Abu na biyu, ya ce ana zaune lafiya, 'yan shugabannin ƙasashen wannan sun amshi kuɗaɗe daga hannun shugabannin ƙasar Faransa da Amerika, inda suka ba da dama aka ajiye sojoji a cikin ƙasashensu. Haka zalika ake shirya wasu 'yan ta'adda wanda ake turowa cikin ƙasashen AES, inda suke kashe rayukan talakawa wanda ba su ji ba su gani ba, domin duk ƙoƙarin yadda za a yi a sanya talakawa su yi ma wannan gwamnatin da sojoji bore a wannan yanayi da ake ciki na haɗin kai da aka samu tsakanin ƙasashen guda uku. Haka zalika ya ce suna da hujjoji ingantattu wanda nan gaba kaɗan za su bayyana ma duniya su. Ya ce suna da rakodi na murya, sautin murya, wato ɗauka irin ta murya wadda aka ɗauka lokacin da ake ciniki akan ƙa'idoji da kuma abubuwan da ya kamata a biya. Ya ce haka zalika suna da bidiyoyi wanda ake horar da 'yan ta'adda lokacin da ake horar da su a cikin ƙasashen wannan guda biyu. Baya da haka ya ce a cikin ƙasar Benin akwai kamfanyoyi guda biyu wanda a nan ne ake wannan aikin. Ya ce ɗaya akwai ta a cikin jihar wajen Gawo ko Gawo. Ya ce dai bai san takamaiman inda ta biyun take ba. Ya ce amma tabbas akwai su kuma suna da cikakkun bayanai akan yadda ake gudanar da wannan abubuwan. Haka zalika ya ce akwai abubuwa da dama wanda ba zai yiwu ya faɗe su a yanzu ba. Ya ce amma lokaci yana zuwa wanda za su bayyana ma duniya su. Baya da haka ya ce ba shi da matsala ko ɗaya da al'ummomin ƙasar Benin da kuma Cote d'Ivoire. Ya ce shugabannin ƙasar ne kawai suke da mummunar ɗabi'a. Ya ce bayan yadda ƙasashensu suka ɗauki hanya madaidaiciya inda suka ɗauki tafarkin tsira daga duk wani mawuyacin hali. Ya ce su kuma shugabannin sun zaɓi su zauna a ƙasƙance, suna amfani da kujerar mulkin da talakawa suka zaɓe su suna ma wasu turawa aiki. Ya ce ba shakka lokacin da za su bayyana ma wannan, lokacin da za su bankaɗo wannan sirrin na wannan shugabannin guda biyu, ya ce to duniya sai ta yi mamaki. Suka ce ba wai iya sirrin kaɗai za su bankaɗo ba. Suka ce ba shakka, ya ce ba shakka akwai yanda za su yi kuma za su ɗauki mataki akan wannan abu da ake, duk da kasancewar suna da ɗaurin gindi akan wasu ƙasashen turawa. Ya ce amma hakan ba zai sanya su yi ƙasa a gwiwa ba ko kuma gwiwa su ta yi sanyi akan yaƙi da duk wani munafuki wanda yake ƙoƙarin mayar da su baya a wannan tafiya ta AES. Baya da haka shugaban ƙasar ya bankaɗo wasu bayanai wanda ake yi a lokacin mulkin farar hula a cikin ƙasashen na AES, musamman ma ƙasar tashi ta Burkina Faso. Inda ya ce akwai wani tsari da ake yi a cikin ƙasar tashi wanda tsari ne dole sai an sauya shi. Ya ce kuma tsari ne wanda ba zai ɗore ba, dama tun farko tsautsayi ne da rashin sanin ya kamata na wasu shugabannin ya sanya ake amfani da wannan tsarin. Wato shine tsarin tafiyar da mulki na bambance-bambance tsakanin mai kuɗi da talaka. Ya ce babban abun matsala ne ko babban abun baƙin ciki ne kasantuwar ɗan ƙasa ko 'yan ƙasa ya kasance wai komai da komai an bambanta na mai kuɗi da na talaka. Ya ce da farko akwai abubuwa irin makarantu wanda wai an bambanta na ɗiyan masu kuɗi da talakawa. Ya ce wannan babban matsala ce. Ya ce kasantuwar ɗan ƙasa kowa matsayin shi ɗaya ne a wajen ƙasa. Ya ce kawai bambamci wanda ya fi bayar da gudunmawa a cikin ƙasa shine bambamci. Ya ce amma wajen ɗalibai da kuma gudanar da rayuwa duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne kuma kowa dai ɗaya gare shi kuma kowa matsayin shi ɗaya ne. Ya ce babu wani bambamci wanda zai sanya a barin ga bambanta wasu akan wasu. Ya ce wannan abun da mutane da dama wasu 'yan ƙasa ba su so a faɗi wannan abu. Ya ce amma dole ne sai ya faɗi saboda faɗi da ɗaukan mataki shi kaɗai ne mafita. Ya ce ba za a taɓa zira ido a gani ba yanda ake bambance-bambance. Ya ce kai hatta da kotu ta shari'a akwai bambamci na talaka da mai kuɗi. Ya ce to ta ya za a yi a gudanar da adalci duk lokacin da aka ce irin haka tana faruwa a cikin ƙasa? Ya ce babban matakin da ya kamata a ɗauka na farko shine a gudanar da ƙasa a matsayin duk ɗan ƙasa daidai yake da ɗan ƙasa. Babu bambamci tsakanin mai kuɗi da talaka ko ɗan mai kuɗi da ɗan talaka. Ya ce kowa ɗan ƙasa ne kuma kowa matsayi gare shi a cikin ƙasa. Ya ce baya da haka akwai wasu abubuwa irin yadda ake gudanar da asibitoci. Wasu asibitocin mutum komin matsayin shi ba zai yarda.
Ba za a yiwuwa a kai shi ba, ko mun matsin da yake ciki ba za a kai shi ba, wai saboda shi ba ɗan kowa bane a cikin ƙasa. Ya ce to wannan mataki ma ana nan ana gab da rushe shi. Ya ce ba yanda za a yi ya kasance ana bambanta ɗiyan talakawa da masu kuɗi. Ya ce duk rai ɗaya ne, kuma kowane rai matsayin shi rai ɗaya ne. Haka zalika ya ci gaba da yin bayanai akan wasu abubuwa wanda ake yi wanda dai ba su dace ba. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin da suka gabata gwamnatin CNSP ita ta fara fitar da sanarwa akan cewa ana horar da 'yan ta'adda a cikin ƙasar Benin. Shi kuma shugaban ƙasar ya ce akwai hujjoji ma ajiyayyu wanda sun tanade su, kawai lokaci ne suke jira wanda za su bayyana ma duniya su. Inda ya ce hujjoji akwai na bidiyo, kuma haka zalika akwai na audio, yanda shugabannin suke amsar umarni daga wajen masu gidansu shugabannin France, da kuma yanda ake ciniki akan nawa za a biya su, da kuma yanda za su yi abubuwan da aka sanya su. Wannan dai babbar ta'asa da wannan shugabannin suke aikatawa a bayan fage, insha Allahu ƙarshen su ya kusan zawa, domin an tanadi hujjoji wanda za a iya ɗaukan mataki a kansu a faɗin duniya gabaki ɗaya, kuma za a bayyana ma duniya su, wato kam za a cire musu wando a kasuwa a gaban al'umma gabaki ɗaya. Kada ku manta, Zandar TV Bandika ce ta shirya muku ta fassara muku wannan labarin na jawabin Kaftin Ibrahim Traore wanda ya a yau ranar 20, ranar 11 ga watan 7 shekara ta 2000.